Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 13. Iko ikon Allah, Abi da Hajina suke fita school, Addana na da Jaduwa a tare, sai a sauke Asad da Usaimin a makarantar su, duk da Dada bata nan, sai dai kullum suna waya da Hajina, sai dai a ɓangaren Mamu ne a hankali ta fara janye Hajina a jikinta, kirikiri za ta nuna yaron ne ita kuma bare, haka isa Nana gulmata wa Abi, sai kamar bai san da zancen ba, ya zuba mata idanu. Iskancin Jaduwa karuwa ya ci gaba da yi domin tana da mai ɗaure mata gindi, shi yasa kullum sai ta takalo Hajina da magana. Haka yasa idan Hajina ta ci da zuci su yi faɗa har da dambe don ta gaji. Yau ta kama Asabar suna kwance da neman faɗa. Jaduwa ta ɗebo ruwan sanyi sai da ta zo inda Hajina take ta sake kofin ruwan, haka ya ɓata mata wurin kwanciya. Da sauri ta farka ta ce mata, wai me yasa kike min haka ne? An yi gidan ubana ne, idan kin yi zuciya ki nemi gidan ubanki. Maganar ya masifar ɗaurewa Hajina kai, cikin fushi ta ce mata, bani da wanda ya fi Abi domin ni ma gudan jinin shi ce. Idan kika kuma watsa min ruwan sanyi wallahi sai na karya hannunki. Kut lallai ma, to bari na gani. Ta kuma ta tafi kawo ruwan sanyi, ita kuwa Hajina ta zaro wayar cajin laptop ɗinta. Gashi dama Nana ba ta ɗakin, tana kicin. A fusace Jaduwa ta shiga kicin ɗin tana gaya wa mama abin da Hajina ta mata. Ita kuwa ta ce mata, wai Hajina nan tsoronta kike ji da zaki ba za ki lallasa min ita ba? Amma mamu, abin da kuke wallahi bai dace ba. Me Hajina ta miki haka kawai kin biyo mutane da Jaduwa kina kuntata mata, sai ka ce baki san halin Jaduwa da Hajinan ba. Fi sabilillah, idan har zaki iya yarinyar da kika riƙe haka wacce bata san kowa ba sai ke da Abi, wallahi Jaduwa ba za ta auri ba. Shi halacci haifar mutum ake da shi, ba daga sama yake tsintar shi ba. Ke kuwa kin ga ai yadda Nuran ya ce ba zai aure ki ba, ki saka idanu ba kin lalata soyayyar Yazid da Hajina ba. Wallahi muna nan da ku. Allah ya bamu lafiya a wannan duniyar mai cike da al'ajabi. Kayi abin alkhairi ya aka cika, balle kayi na banza. Ke uwa ce, idan kika kuntata mata a kanmu zai ƙare, matuƙar zuciyarta mai kyau ne. Wallahi rayuwar ba a bakin komai yake ba, yau gare ka gobe ga waninka. Wannan maganar da Addana na ta yi ya kashe jikin mamu, sai kuma ta rasa gane me take shirin aikatawa. Fujaduwa ta fita zuwa ɗakin da niyyar ɗaukar dukar Hajina. Ai kuwa Allah ya bawa Hajina sa'a, ta tsula mata bulala sau biyu, ta fito tana ihu kamar ranta zai fita. Abin da ya fito da Abi kenan. Subhanallah, lafiya? Wayyo Allah, Abi, Hajina za ta kashe ni. Duka na ta yi da wayar laptop. Ƙura mata idanu ya kafin ya kira Hajina. Na'am Abi, me ta miki? Abi, ruwa ta watsa min a wurin da nake kwance, kuma ruwan sanyi. Da na mata magana a madadin ta saurare ni sai ta hau zagi na tare da cewa za ta kuma kawo ruwan ta watsa min. Kullum duk kuma jin kin da ki babba kin ji, ki zo ki gaya min, bana son ɗaukar doka a hannu. Je ki ɗakin ki. Ya juya kan mamu da take tsaye ita da Jaduwa ya ce mata, ina sane da abin da yake faruwa, ina da abin da ya sha kaina ne. Wallahi idan Jaduwa bata fita harkar Hajina ba, na rantse da Allah sai na bada sadakar ta babu sadaki. Idan kina ganin ƙarya ne, Allah Ubangiji ya sa ta kawo min ƙararta. Kuma ban damu ba, ko da tsoho ne ɗan shekaru 100 zan bashi aurenta. Billahi azam. Yana faɗar haka ya juya ya bar falon. Kin ga ki kiyayi Hajina, bana son fitina. Mamu ta sanadin ta fa Nura ne fasa aure na. Fi sabilillahi, wallahi kawai ta bar mana gidan nan, domin ina ji a nan gaba sai ta raba mu da Abi. Ta faɗa tana kuka. A can naki ma Hajina kuka take, tana jin wani irin kewa a zagaye da ita. Kewar Dada take ji, ta san da tana nan da haka bai faru ba. Ko da aka gama abin karyawa bata fita ba, Nana ce ta kawo mata. Ita kanta Nana tana girmama haƙurin Hajina. Ranar Monday ko za su tafi makaranta, tana zoge a gefen Abi ta taimishi, dan Allah Abi, ina neman alfarma. Me kike so? Ya zuba mata ido. Ina son komawa hostel da zama ne. A hankali ya zuba mata ido. Me yasa? Kawai na fi son can ne da gidan. Zan duba. Har suka isa bata kuma magana ba, sai dai kuma yanayinta zai nuna maka akwai damuwa da kunci, dan ma tana da haƙuri. Haka yanayin ya ci gaba da tafiya har suka samu hutu wanda ya daidai da gama karatun Nana na nursing da ke ana bikin za su tafi Yemen. A can za ta yi duk wani abin da ya dace. Daga can Lagos Abi ya ware wa mamu da yaran shi kuɗi suka tafi Dubai. A can suka haɗo kayan ɗakin da na kicin, duk da tsakaninta da Adda Nana akwai fahimta, kusan a tare suka zaɓi kayan da za ta yi fitar bikin da shi, ita kuma Nana ta zaɓa mata. Idan ka gansu a tare sai sun baka sha'awa, banda bindin mamu tana tare da mamu tare da kai gulmar kome aka yi idanunta na kai. Satin su biyu suka wuce Gombe daga can, inda aka fara shagalin biki. Bikin ya kasu biyu ne, wasu sun tafi Saudiya ɗaurin auren Yazid tun ranar Laraba za a ɗaura, ranar Juma'a za su taho da amaryan, su kuma nan za a ɗaura auren ranar Asabar domin za a yi bikin al'ada a nan. Shi yasa ana ɗaura aure a can ba su zauna ba, suka juyo har da amaryan. A cikin gidan gani ta yi yaran family suna wani ja baya da ita, yasa ta ƙi shiga wurinsu ta zauna da amarya. Komai tare suke bayan ɗaurin aure. Walima aka yi gagaruma a cikin gidan, dukkan su 'yan mata har da Hajina lifaya suka saka da ƙyar.
Aka mata kwalliyar ƙawayen amarya, shi ma sai mita take, fuskar ta yi nauyi. Ana cikin walimar mutanen Saudiya suka iso, ba a bi ta kansu ba domin akwai lifaya da dare. Haka aka yi nasiha mai shiga jiki, sannan aka raba kayan biki. Da yawan abokan ango Nana Hamim sun buƙaci alaƙa da Hajna, amma firtaƙi ba su fuska. Da dare kuwa amare huɗu ne, Nana da Hanifa matar Abubakar, sai Ikilima matar Umar, sai Kulsum matar Yazid. Lokacin da aka fara musu kwalliya, Adda Nana tura Hajina ta yi bayan an gama mata. "Kin ga, karki min irin na ɗazun dan Allah, just light make up," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ai kuwa haka ta mata light mai ɗaukar hankali. A ɗakin Dadda ta koma ta shirya tsaf, ta ɗauko dam ɗinta ta ɗaura a wuyarta, sannan ta nufi wurin su tana nishi da ƙyar da ƙyar. Ita ta saka rigar da ya kama ta, gashi wani shegen ɗinki aka mata, gaban rigar na ce kana iya hango white bra ɗinta, ƙugunta ya fito daidai matashiyar budurwa. Tana shiga ɗakin sai kallo ya dawo kanta. Ɗaukar net ta yi ta rufe ƙirjinta. Mai makeup ɗin ta ce mata, "Ina ma da ke ma amarya ce." Murmushi ta yi tana dariya, sannan ta ce mata, "Biki na sati za a ɗauka ana yi, idan aka fara ranar Monday sai next Monday a gama, domin za a yi billionaires wedding ne." Lols, ta faɗa tana dariya. "Please, idan lokacin yayi karki manta da ni, ni zan miki makeup ɗin bikin ki baki ɗaya." Dariya Hajina da Nana suka yi. Matar ta ci gaba da gyara mata zaman mayafin. Jaduwa ana can wurin Kulsum ana baza iya yi. Ita nan ta ƙure a daka. Sai da suka fito filin da za a yi lifayar, idanunta ya sauka akan Hajina da mutane suke ta binta da waya ana ɗaukar ta hoto. Da yawan samarin familin Sheikh sai yanzu suka san ashe mace ce cikin manyan hijab da jalbab da abaya, domin kayanta duk sun fi ƙarfinta. Ta yi ta yawo cikin kayan kenan, haka yasa samari suka mata ca, babu wanda ya kuma cewa da yanayin da ya gani kamar Yazid. Binta yake da wani irin bala'in feelings wanda bai san lokacin da ya taso mishi ba. Abin baki ɗaya ya tsaya mishi a rai. Kallon Kulsum yake, ashe ƙyalƙyal banza ya bi, idanun shi kur akan 'yan matasan ƙirjinta da suka sha bra. Ƙugun nan kuwa rigar ta zauna das, tana taku cikin nutsuwa da kamala. Ga wani shu'umin murmushin da take. Aris kanin shi ne da suke ciki ɗaya ya taho gefenta yana tsokanarta. "'Yan mata, kin ga mu je gaban Dada a yi magana kin ji? Ni fa ka ƙyale ni, bana son auren dangi." "Wayyo Fulawa, kina son bin ra'ayin Nuran ne? Wallahi ina son ki sai ka yi kuma, amma babu zancen soyayyar family." Ta nemi wuri ta zauna tana kallon yadda ake harkar bikin. Idan ran Yazid ya yi dubu sai ya ɓaci ainun, sai yanzu yake da na sanin ƙin haƙura ya jira ta. Haka aka yi ta hidimar biki har aka zo cin abinci da ke wurin ya kace da hayaniya, wani baya jin wani. Suna magana da Aris ta ji an damƙi hannunta aka shiga canta har cikin gidan, ya kai ta falon baban shi ya watsar da ita. "Na kuma ganin ki a wurin bikin nan sai na cire miki hayaƙin da yake yawo a kanki. Kin yi tsirara da sunan kwalliya, kina washe mutane baki." Miƙewa ta yi tana kallon shi kafin ta kwashe da dariya har da riƙe cikinta tana nuna shi da yatsa. "Ni kake tunanin hanawa shagalinki? Yo Allah na tuba, ko namijin da ya fi ka isa da iko bai hana ni yadda nake so ba, balle kai karan kaɗa miya. Idan ka isa ka dakatar da ni." Ta saka kai za ta fita, ya riƙo damtsen hannunta, wani irin banzan kallo ta yi mishi. Bai san lokacin da ya sake ta ba. "Kwalelan kare da hantar kura, idan ma jikina ne ya haukata ka to ka farka, domin wallahi ko maza sun ƙare gara na mutu ban yi aure ba. Ka ji da kyau, ni ba irin sakarkun 'yan matan da zaka ce zaka min iko da kai na ba isa ba, baka isa ba wallahi, kayi kaɗan, kayi kaɗan." Sannan ta saka kai ta fita abinta can wurin da babu yawar mutane ta zauna tana kallon yadda ake hidima. Idan ranta yi dubu ya ɓaci, wato ita yanzu zai raina wa hankali, tana zaune a wurin. A can falon Abba Ƙarami kuwa, haka suke kiran baban Yazid. Komawa ya zauna Rajab kamar babu kashi a jikin shi. Kamar babu kashi a jikin shi. Baki ɗaya komai ya tsaya mishi can. Da gaske jikinta ne ya haukata shi ko dai kawai soyayyarta ne? Baki ɗaya ya rasa ta cewa. Da ƙyar ya miƙe ya nufi wurin taron. Da idanu Kulsum take bin shi har ya zauna yana jin babu daɗi. Wurin 11 aka tashi. Cikin kwanciyar hankali ta wuce ɗakin Dada ta yi kwanciyar ta. Bayan ta shirya kayan jikinta, ita ma Dada shigowa ta yi tana faɗin, "Hanjina." Dada barci nake ji. Ta juya ta kwanta. Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Washe gari ta kama buɗar kai. Tun safe sai ga Yazid. Dada tana zaune bayan ta idar da sallah asuba, da ke ita kuma tana off. Ya shigo ya zauna, ƙare mishi kallo Dada ta yi kafin ta ce mishi, "Ba dai Yazidu nake gani ba?" "Eh Dada, ni ne. Na zo dai bagin biyata ko ta farka." Jiyawa Dada dai ta kalli hanjinta sannan ta kalle shi. "Yar sarki ce ban sani ba?" "A ita ce mai mulkar zuciyata." Sake ƙare mishi kallo ta yi tana faɗin, "Yaushe aka bata mulkin zuciyarka ban sani ba?"
Ai wato Dada, al'amarin Ubangiji ya wuce haka. Jiya wani irin kallo take mishi mai cike da mamaki. Wato ita Yazidu zai watsa wa ƙasa a idanu sannan ya ɗebo sawaye har na kamar na ɓera ya ce zai dawo. Ina jin ka. Aramakallahu. Gyara zama yi sosai yana kallon Hajina da take barci. Wato ko da ina son Hajina har kwanan gobe. Ka ci durin uwaka. Ita kanta Hajina take jin su sama sama sai da ta tashi zaune, domin tsawon shekarun ta bata taba jin da ta yi zagi ba. Tashi zaune ta yi ta zauna tana kallon su. Uwarka na ce, ai daɗi na da gobe saurin zuwa. Wato lokacin da idanunka suka makance ka zata saboda ina neman kai da ita ne. To ka ji da kyau, wallahi na kuma ganin sirarin sawunka a nan da sunan neman hanjina sai na ci mutuncin uwarka ba kai ba. Tashi ka bani wuri, mutumin banza. Insha Allah mijin hanjina bare ne ba irin ka ba mai son kanshi. Amma Dada, ai ba cewa ne bana son ta ba, tunda har yanzu akwai magana auren mu. Ka ci uwarka da magana auren ku. Ke hanjina kina son shi ne? Nace kina son shi? Ta yi ko mata. Wallahi bana son shi, ta faɗa tana sauka a gadon tana mai nufar ban ɗaki. Ka ji ko? Ka ji mai tace ba ta son ka, sai ka yi gaba a ƙare kalau. Hanjina ta fi ƙarfin ka, wankin babban bargo. Dada ta yi mishi tare da kora shi. Shi ma kamar maye yana barin wurin mahaifin shi ya wuce. Ai kuwa shi ma ya ci mutuncin shi kamar yadda Dada ta yi. Jiki babu ƙwari ya koma ɓangaren su na maza, inda ya samu Nuren a ɗaki yana aiki. Nuren, dan Allah ka taimaka min, ina son a gyara magana ta da Hajina. Zan jira ta. Dada da Abba ƙarami sun ki bani haɗin kai. Ai ko haɗin gwiwa ba za su baka ba balle na kai. Ƙiri-ƙiri ka ce ba za ka iya auren ta ba, ba da hujja mara dalili. Maybe shigar jiya ya hargitsa maka lissafi shine zaka dawo kana irmiya. Hajina ba kayanka ba ne. Me shi yana nan yana zuwa gare ta. Bai taɓa sanin haka zai faru ba. Ya zata da yaƙi ta lallaɓa shi za a yi ya rufa mata asiri, sai gashi ko gama bikin shi ba a yi ba ya dawo son ta gadan-gadan. Yau Lahadi buɗar kai za a yi, ankon su atamfa ce. Ita kanta tana ɗakin Dada tunda ta yi wanka ta koma gado. Ko falo bata fita ba. Haka ta yi ta barcinta sai azahar ta farka, ta kuma wanka ta fito cikin doguwar riga ta nufi fat ɗin Mamu. Ganin da mutane a falon yasa ta jin kamar ta koma. Haka ta yi ƙuru ta shiga cikin falon bayan ta gaida mutanen falon. Ɗakin Mamu ta shiga, shi ma cike yake da mutane. Mamu, ina kwana? Cikin kulawa ta juya tana kallon ta kafin ta amsa mata da cewa lafiya, sai yanzu kika taso? Eh Mamu, jiya da ciwon kai na kwana shi yasa sai yanzu na farka. Ta faɗa tana nufar kayan abin karyawa. Kin sha magani? Eh Dada ta bani. Ta ɗauki kofi ta haɗa black tea. Shukuran yar ƙanwar Mamu ce ta shigo tana kallon ta. Kan ubawa ya ce ki taɓa mana abincin mu. Bata saurari yarinyar ba, ta ɗauki plate za ta zuba farfesu. Yarinyar ta saka kafa ta shure. Ita kuwa zuciya ya kwashe ta ta watsa mata ruwan zafi a jikinta. Ka ji shegiya za ta kashe min ya mayya, in ji maman Shukura. Ta taso za ta mari Hajina. A'a maman Shukura, me yasa baki mata magana ba da ta zuba mata miya a jiki? Wannan fa babu adalci fi sabilillahi. Idan kuma an ga mutum bai da rashin kunya sai a maida shi wanda bai san me yake yi ba. Nan gidan uban Halima ne. Idan har duniya da gaskiya babu wanda ya isa mata gori tunda jinin Imamu yake yawo a jikin Hajina. Abin da yayi Aminatu shi yayi Imamu. Shafa'atu, kina gani ana cin zarafinta baki yi magana ba. Na zata kishin zai wuce, ashe har bayan rai akwai kishin. Sai dai ki dai ji tsoron Allah, komai na duniya mai wucewa ne, babu wanda ya san gobe sai Allah. Hakima, tashi mu je wuri na ki ci abinci, in ji Sayyada Karima da ta shigo bawa Mamu kayan da Kulsum za ta saka. Jiya Hajina ta yi tana kallon Mamu, tabbas yanzu ta fahimci dalilin da yasa Jaduwa ta tsane ta. Mamu, dama ba ke kika haife ni ba? Maganar ta zuwa kowa a bazata. Mamu, me yasa baki taba gaya min ba? Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Yanzu na gane komai, na fahimci komai, na gode ko ma wace ce ta haife ni ba ni da na biyun ki Mamu. Daga haka ta fita, wani irin zuciya ne da ita, ko da ta fita ma bata wuce ɓangaren Sayyada ba, wurin da ta wuce ta kwanta abinta. Bayan fitan ne yan uwan Mamu suka fara ƙoƙarin ganin sun zuga ta. Dan Allah ku rufa min asiri, bana son tashin hankali, wanda nake ciki ma ya ishe ni. Dan Allah ku shafa min lafiya, kar ku haɗa min wanda zai hana ni kwanciyar hankali. Tunda nake ban taɓa ganin fushin ta haka ba, duk abin da za a mata tana haƙuri. Yau ɗaya kun san mutunci na zai zube. Shiru suke dama a lokacin da ka bawa mutanen damar maka abu, to kuwa ka sayi tashin hankali. Idan kana son ka yi maganin abu, ka rufe ƙofar haka ta hanyar da ya dace. Ko a lokacin buɗar kai bata fita ba, tana kwance ta ci kuka har ta gaji. Ita bata san haka ba ne, da tuni ta magance komai ta kama kanta. Ita babban tashin hankalinta Allah ya sa ita jinin Abi ce, da haka za ta iya samun nutsuwa. An yi buɗar kai lafiya amma bata halarci taron ba. Zaman ɗaki ta yi duk yadda Adda Nana ta so su haɗu, amma fir ta ƙi fita sai da aka fara watsewa ta fita harabar gidan. Sanye take da riga da siket ta farar da ke atamfar fari ne, sai gashi ya karɓe ta. Ƙura mata ido da 'yan mata Ta yi bayan ta ɗauki plastic chair ta zauna. Kallon wayarta ta yi da yake haske. A hankali ta sake murmushi, WhatsApp ta buɗe. "Hi baby." "Na'am Najla, ya kuke? Baby, ki mana hoto please, we miss you." Dariya ta tana duba hotunan su na jiya ta tura mata. "Wow, ya ilahi, Kamna, this girl za ta kashe ni. Zo ki ga inda Bibi." Tsaki Hajana ta tana faɗin, "Shegiya mayya Najla, na jikinki bai ishe ki ba sai kin saka min ido. Yar iska, ina zan samu irin naki? Ni fa duba a cuci nake ciko. Allah ya tsine mai ƙarya," in ji Kamna. "Ke, bana son iskanci, zan yi delete ɗin shi. Allah ya baki haƙuri. Baby, an fara aiki a asibitin nan kuma Baba Ciyando ya daina zama a bakin asibitin. Babe, ke ɗin haske ce haske ce." Murmushin farin ciki ta yi sannan ta ce mata, "Alhamdulillah, 2 weeks ago wannan guy ɗin ya zo neman phone number ɗinki, wai sunan shi GB. Babe, na faɗa mishi Najila Allah ya shirya ki, shi ɗin na hannun damar Mafia King ne. Don't put your life into danger." "Wow, ki ce shi ma mafia ne? I can't wait to meet him. Ke kin san duk duniya ba maza da suka iya buga soyayya da mace kamar mazan mafiya. Dama sun san halin Najila, ko ronan Koriya sai haka. Soyayya da 'yan mafiya ai gara a yi sadaka da ku. Kun ga bana son maganar haka, babu ruwana a cikin ku, kuma kul ku bawa wani namba na don Allah, ina cikin nutsuwa, bana son tension da fitina. An ya karatun ku babe? Tun da kika tafi karatun nan baya shiga," in ji Kamna. "Zai shiga mana, baki mai da hankali ba ne. Babe, ni fa aure nake so, dama ke ce kika samun ƙwarin gwiwa karatu." Zaro ido tayi tana faɗin, "Naj, baki da hankali ne? Wani aure? Ana zaman lafiya, ki yi haƙuri mana. Billahi azim ba za mu yi karatu ba idan ba so ake mu fara bin maza a guje ba. Na shiga uku, yaran nan duka duka nawa kuke? Subhanallah, kar ku lalata tarbiyyar da Abi da mama suka ma." Ita kanta ba san dare ya ja ba sai da ta ji murya Abi yayi mata magana. Hanjin Dada, "Na'am Abi." Kura mata idanu yayi, babu abin da ta bar mahaifiyarta sanyin hali, zafinta kuma yana da yaƙinin daga dangi. "Abi na, ka dawo? Eh, ga saƙonki." Da Dada ya miƙa mata laida tun bata buɗe ba. Kamshi da hancinta. "Abi, ina ka je yau baki ɗaya? Ban san me yasa na barki kika ɗauki medical courses ba. Da ma barki kin ɗauki law, maybe zaki iya kare ni a gaban kuliya." Da dariya ce tana tafiya a nutse. Binta yayi da idanu kafin ya ɗauke kanshi daga kallonta sakamakon maganar da Abba ƙarami ya mishi. Ba kowa yake iya riƙe amana kamar yadda ka riƙe ba. Idan har amanar zaka riƙe, ka yi nazari da kyau. Ɗazun Yazid ya dawo min da batun ya dawo a yi maganar su. Na fatattake shi. Murmushi yayi sannan ya ce mishi, "Jini na yake yawo a jikinta, ba amana bacci, jini na ce, yar Aminatu nawa ne. Babu kuskure akan komai, sai dai kuma al'amarin damuwa ne, amma wallahi jini na ce. Na yarda Halima jininka ce domin kamar jini ɗaya kuke, amma kuma to Allah ya kyauta." Suka nufi cikin gida. Lokacin da Hajina ta shiga ɗakin Dada, ta samu mutane a ɗakin. Fuska ta yi ta wuce gaban dan ƙaramin fridge.